أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وآله وأصحابه وسلم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. السلام alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Jama'a masu sauraren mu a wannan gidan namu mai albarka, wato Al'ijaba 11 TV. Muna yi maku barka da wannan yammaci, kuma muna yi wa kowa fatan alkhairi. Muna addu'a, muna roƙon Allah da dukkanin bukatunmu na alkhairi, ya Allah Ubangiji ka biya mana. Dukkanin abin da ya fi ƙarfi mu, Allah ka iya mana. Ya Allah ka ba mu lafiya da zaman lafiya, dan girman Alƙur'ani, dan alfarma Sayyidina Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Jama'a masu sauraren mu, abin da muka zo maku da shi a wannan yammaci shine sirrin Suratu Yasin na dafa'i. Dafa'in da ake ce masa, dafa'in da ya kasance idan ka yi shi, duk wanda ya jefe ka sai dai ya haukace ko wani mugun abu ya same shi da yardan Allah. Wannan sirrin dafa'in yana da ƙarfin gaske kuma yana da matuƙar tasiri sosai. In dai kana tsakiyar makiya, dan Allah ka je ka yi wannan dafa'in, za ka sha mamaki da yardan Allah. Amma ba tare da ɓata lokaci ba, kafin mu je kan bayani yadda wannan sirri mai albarkan yake, ina waɗanda suke suna bukatan bincika akan taurarin su, insha Allah za ka iya tuntuɓar mu akan number wayar mu ko ka tura mana sako a comment section namu. Insha Allah za mu baka amsa kuma za mu gaya maka yadda tsari din yake. Amma abin da muka bincika a cikin taurari shine wani irin sana'a ya kamata ka yi, wani irin aiki ne ya fi dace da kai, da abubuwan da ya kamata ka yi, da wanda ya kamata ka ringa gujewa. Saboda wasu mutane sana'an da suke shine ba nasu ba ne, kuma akwai waɗanda akwai abin da bai kamata suna aikatawa ba. Idan suna aikata shine za su dinga samu koma baya a rayuwa. Irin waɗannan abubuwa yana da muhimmanci sosai mutum ya san su a rayuwarsa. Allah shi kaɗai ne mafi sani akan al'amura bayinsa, amma duk wanda yake son bincika, sai ka san ranar haifuwarka, wato ranar da aka haife ka, da watan da shekaran, ko a watan miladiya ko na hijiriya. Idan ka san ɗaya daga cikinsu, insha Allah muna da daman inda za mu iya shiga mu bincika akan taurarinka. Amma in dai ba ka da wannan, in dai ba ka san shi ba, ba sai ka tuntuɓe mu ba, domin hanyar da Allah ya ba kowa da kowa na bincike daban-daban ne. Allah Ubangiji ya sa mu dace. In dai wannan shine farko shigowarka wannan gidan nan mai albarka, da Allah kar a manta a yi mana subscribe, a danna mana kararrawa domin shirye-shirye mu ya dinga zo maku kai tsaye inda muka saka. A yi mana liking, a yi mana sharing dan al'umma annabi da yawa su amfana da wannan sirri mai albarka. Yadda ake yin wannan sirrin shine kamar haka. Ana rubuta Suratu Yasin. Suratu Yasin ake rubutawa kafa uku, waki-waki. Abin da ake ce waki-waki shine Suratu Yasin da ake rubuta, za ka rubuta guda ɗaya da ɗigo, za ka rubuta bakakinsa da ɗigo kuma da wasali. Guda ɗaya ba ɗigo, ba wasali, za ka rubuta baki ne kawai kuma da ɗigo, kuma guda ɗaya ba ɗigo ba wasali. Wannan shine ake ce masa wake-wake. Idan aka yi wannan rubutu na Suratu Yasin wake-wake, sai ka wanke shi a cikin tukunyan ƙasa, ka wanke shi sosai. Idan ka gama wankewa, sannan sai ka samu zakara shekararre. Amma abin da ya fi kyau, idan zaka samu jan zakara wanda ya yi shekara, wato shekararre jan zakara shine ya fi kyau. Idan ka samu wannan shekararre jan zakara, sai ka yanka, ka fige, ka gyara shi, ka cire duk hanjin nan. Idan ka cire, sannan sai ka wanke, ba yanka wannan kazar, sai ka wanke shi sosai. Idan ka wanke shi, ka wanke wannan kazar, sai ka yi alwala. Idan ka yi alwala, sai ka ajiye wannan kazar, wannan zakaran. Idan ka wanke zakaran kenan, sai ka ajiye a gabanka. Bayan ka yi alwala, sai ka ajiye wannan zakaran a gabanka. Idan ka ajiye a gabanka, sannan sai ka sami afwa, ana samun alluran makafi guda 82 kuma da wato ƙayan addu'a, shi ma ana samu 82 ko 83. In dai Ƙur'anin Hafsu za ka yi amfani da shi, 83 ne, amma in dai Warshi ne, 82. Idan ka samu wannan abubuwa, sai ka ɗau Fara ɗau allura guda ɗaya, sai ka karanta masa Bismillahir Rahmanir Rahim, Yasin wal Qur'anil Hakim. Sai ka ce, na soke makiyina a yau, na soke makiyina. Sai ka tofa a bakin alluran nan, sai ka soka a jikin wannan zakaran. Sai ka ƙara ɗau ƙayan addu'a shi ma guda ɗaya, sai ka tofa masa Bismillahir Rahmanir Rahim, Yasin wal Qur'anil Hakim. Shi ma sai ka tofa, sai ka ce, na soke makiyina a yau. Sai ka tofa, sai ka soka a jikin wannan zakaran. Haka za ka ringa yi daga aya na farko har zuwa aya na ƙarshe. Sai ka soke, za ka ringa sokewa jikin wannan zakara. Haka za ka ringa yi har ka gama Suratu Yasin baki ɗaya. Tunda aya Suratu Yasin 82 ne, 82 ne, haka za ka yi masa. Idan ka gama wannan rubutun da aka wanke da aka zuba a cikin tukunyan ƙasar, sai a ajiye wannan zakaran a ciki. Idan aka ajiye wannan zakaran a ciki, da wannan ruwan rubutun da shi ne za a dafa. Za ka iya sa ɗan yaji kuma da gishiri, amma ba sa tafarnuwa a ciki, ba sa tafarnuwa, ba sa albasa. Idan ka dafa shi sosai ya dafu, ka tabbatar ya dafu, sai ka sauke shi a kan wani abu. Idan ka sauke shi a kan wani abu, sai ka cire wannan kazar, ka ɗaura shi a kan wani tire. Sannan sai ka je ka yi alwala. Idan ka yi alwala, sai ka zo ka zauna a gaban wannan zakaran. Sai ka yi addu'a sosai, ka yi addu'a sosai. Idan ka yi addu'a, sannan sai ka dinga zare wannan abin, allura na. Idan ka zare allura guda ɗaya daga cikin kasan, sai ka ce duk wani sammu ko wani, duk wani sammun da aka yi ma, ya Allah ka lalata shi. Haka ma idan ka zare wannan allura guda ɗaya, sai ka kara zare wannan kayan addu'a guda ɗaya. Kafin ka zare, za ka ce duk wani sammu ko wani makiru ko wani jifan da aka yi ma tun ranar da aka haife ni, ya Allah ka lalata shi duk inda aka binne shi. Ko ratayawa ake, duk inda, ya Allah ka lalata shi. Haka za ka dinga yi har sai ka zare duka da baki ɗaya. Idan ka gama zarewa, sannan sai ka fara cin wannan zakaran. Amma ban da kashi, ba za ka fasa kashi ba, za ka dinga cin wannan zakaran har sai ka gama cinye da baki ɗaya. Idan ka gama cinye da kasusuwar, wannan romon za ka shanye, sai ka shanye. Idan ka shanye da kasusuwa ɗin, da wannan gashin da hanjin, sai ka je ka binne shi. Shikenan an gama. Wannan dafa'i ne na garari. Jama'a da Allah, idan kana bukatan dafa'i mai kyau, mai rai, da Allah ka je ka yi ƙoƙari ka yi wannan, za ka sha mamaki kuma za ka gode wa Allah. Allah Ubangiji ya sa mu dace. A nan muka kawo ƙarshen bayanin wannan sirri mai albarka. In dai akwai abin da baka gane ko baka fahimta ba game da wannan sirrin, za ka iya tuntuɓa mu a kan number wayar mu ko a tura mana sako a kan comment section namu. Kuma za a iya tuntuɓa mu a kan WhatsApp number. Amma kar ka tura sako a kan WhatsApp, domin idan ka tura sako zai iya kasance ba za mu samu duba sakonka da wuri ba saboda yanayin jama'a. Allah Ubangiji ya sa mu dace. Allah Ubangiji ya ba mu sa'a da nasara. In dai wannan shine farko shigowarka wannan gidan nan mai albarka, da Allah kar a manta a yi mana subscribe, a danna mana kararrawa domin shirye-shiryen mu ya dinga zo maku kai tsaye idan muka saka. A yi mana liking, a yi mana sharing dan al'umma Annabi da yawa su amfana da wannan sirri mai albarka. Allah Ubangiji ya ba mu sa'a da nasara kuma ya sa mu dace dan alfarma Sayyidina Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa alihi wa ashabihi wa sallim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.